Haushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. An fara tattara sakamakon zaɓen gwamna a jihar Edo. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, NDLEA, ta kama wani tsoho mai shekaru 80 ɗauke da tabar wiwi. Gwamnan jihar Sokoto ya ce 'yancin gashin kai da aka baiwa ƙananan hukumomi zai taimaka wajen inganta rayuwar mutanen karkara. Jam'iyyar PDP ta zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta Najeriya, INEC, da hana barin wakilanta shiga harabar ɗakin tattara sakamakon zaɓen gwamna a jihar Edo. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. A yau dai muna Lahadi 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 22 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya ce 'yancin cin gashin kai da gwamnatin tarayya ta baiwa ƙananan hukumomi zai taimaka wajen inganta rayuwar mutanen karkara. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi dangane da zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a jihar. Gwamnan ya kaɗa ƙuri'arsa ne a mazaɓar makarantar firamare ta Magajin Rafi da ke ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Gwamnan ya yaba da yadda aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sannan ya nuna gamsuwarsa da yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, wato a jihar, ke aikin tafiyar da zaɓen. Haka kuma gwamnan ya ce a shirye yake domin yin aiki da dukkanin waɗanda suka samu nasara a zaɓen. An dai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 23 wanda ke da kansiloli 244 a jihar jiya Asabar. Jam'iyyar PDP ta zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, da hana barin wakilanta shiga harabar ɗakin tattara sakamakon zaɓe a jihar Edo. PDP ta ce an bar wakilan jam'iyyar APC sun shiga ɗakin tattara sakamakon zaɓen. Gwamnan jihar Adamawa kuma shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen 'yan takarar PDP a jihar Edo, Ahmad Fintiri, ne bayyana haka a safiyar yau Lahadi. Ya ce an haifar da rudani daban-daban a wasu ƙananan hukumomi a jihar. Sannan a ƙaramar hukumar Edo ta Kudu an dakatar da karanta sakamakon zaɓe a Oredo da Ipoba Okhada Ego. Fintiri ya zargi jami'an tsaro da hannu a abin da ke faruwa. Jam'iyyar PDP ta ce har yanzu tana da ƙwarin gwiwar yin nasara a zaɓen da aka gudanar. Jami'an 'yan sanda sun fitar da gwamna Obaseki daga ɗakin tattara sakamakon zaɓe a jihar Edo. Obaseki ya shiga wurin tattara sakamakon ne da jami'ansa, wato da jami'an da ke tattara da shi. Tun a daren jiya Asabar Obaseki ya bayyana a wurin tattara sakamakon zaɓen, sai dai a asubahin yau aka fitar da shi daga ciki. Mataimakin sufetan 'yan sandan Najeriya Frank Mbani ya jagoranci fitar da gwamnan daga harabar. Sai dai ana zargin gwamnan ya je wurin tattara sakamakon ne domin sanar da korafinsa akan abubuwan da yake zargi sun faru ba daidai ba, ciki har da karamar hukumarsa ta Oredo. Jam'iyyar APC dai ta koka akan zuwan gwamnan yayin da ake shirin fara tattara sakamakon zaɓe da aka yi a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka da labaran zai ɗora. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da maƙwalashe.
Domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 da 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta Najeriya INEC ta fara tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen, Farfesa Faruk Adamu Kuta, shine ke karɓar sakamakon a ɗakin tattara sakamakon zaɓe na jihar. Tuni sakamakon ƙananan hukumomi 15 suka bayyana a ɗakin tattara sakamakon, kuma an kammala zaɓen tuni a sauran ƙananan hukumomin. Jam'iyyar PDP dai ta zargi hukumar zaɓe da hana baiwa wakilanta damar shiga ɗakin tattara sakamakon zaɓen tun da fari, yayin da ta ce an bar wakilan jam'iyyar APC tuni suka shiga. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta ce ta kama wani tsoho mai shekaru 80 a duniya da ganyen tabar wiwi. Hukumar ta ce mutumin ya shafe sama da shekaru 25 yana sayar da kayan maye. A wata sanarwa da suka fitar yau Lahadi wanda kakakin hukumar a Najeriya Femi Baba Femi ya sanya wa hannu, hukumar ta ce wanda ake zargin ya shigo da kayan ne daga ƙasar Benin. An dai kama Aremo Shogujobi ne a gidansa da ke Iyana Faja a ranar Juma'a. Sannan ya shaida musu cewar yana kasuwancin kayan mayen ne tun daga safiya har a dare a kowace rana. A wani labarin kuma, hukumar ta NDLEA ta kama wata mata mai suna Hauwa Bashir ɗauke da kunshin tabar wiwi a jihar Borno. An kuma kwato tabar wiwi mai nauyin kilo 169.6. An kama matar ne a ranar 18 ga watan Satumba da muke ciki. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya, mu lafiya.